Abban Sojoji, littafi na 130. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 130. A littafin ne gabata mun dakata ne daidai inda yanzu haka rigimar shi ce, na san Junaid sarai, har goya shi ma zai iya cewa ai yadda yake jin kanshin nan kamar jinjiri. Seris ce ta yi wannan magana, fuskar ta ɗauke da dariya. Jihar ta ce, wannan fa ba abun dariya ba ne. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Tun da kika ga an ɗauko shi a saman kafaɗa, to tabbas akwai abun da ya faru da shi. Ni dai Allah ya sa lafiyar shi ƙalau. Serish na ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana ta hango Armstrong ya fito daga cikin motar LGR. Da sauri ya zagaya tare da buɗe mishi motar. Zuba idanuwa ta yi tana jiran fitowar shi. A hankali ya zura kafarsa ɗaya waje. Almost mintuna 5 tukunna ya karasa fitowa daga cikin motar gaba ɗaya. Gabanta ne ta ji ya yanke ya faɗi ras. Ba ita kaɗai ba, hatta Jihad ya tafi da imaninta. A ruɗe Sirish ta shiga yarfa hannuwa, ta ma rasa abin da za ta ce. Jos specialist. Ja ce ta yi ƙoƙarin cewa, tabarakallahu ahsanul khaliqin, gaskiya babban yayanmu duniya ne. Irin wannan ɗaukar wanka haka? Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum da shadda ta yi mai kyau sosai irin babban yayanmu ba. Sai kuma ya Umar, wankan shadda ba ƙaramin kyau yake yi musu ba. Ko dan ma suna da ƙirar jiki mai kyau ne. Ko da yake shi ma fa ya Yusuf ba ƙaramin kyau shadda take yi mishi ba. Kin san shi wannan wani irin sanyin kyau ne da shi, kuma shi miskili. Hatta su twins da fawon kowa ma yana yin kyau idan ma suka sanya shadda, amma ba kamar yaya Rafa'id ba da ya Umar su. Junaid kuwa na daban ne wallahi, sai kin kalla. Ja sai faman zuzuta su take yi dukansu, ta kama sunan wannan, ta kama sunan wannan, duk ta bi ta mentioning sunan su tana zuzuta su. Duk a tunaninta Serish na sauraron ta. Ai bata san cewa Serish ta lula wata duniyar ba. Gaba ɗaya SGR ya tafi da imaninta, ya janye hankalinta baki ɗaya. Babban farin cikinta shaddar da ya sanya a jikinsa, saboda tana kwaɗayin son ta gan shi sanye cikin wannan kaya irin na Hausawa. Kuma ta gane cewa shaddar nan ce wadda ta taɓa ɗauko mishi a kwanakin baya. Ya ƙi sanyawa saboda baya sanya kayan Hausawa sai nasu na Turawa. Yadda ka san tauraro a cikin taurari haka ya bayyana. Fuskan nan babu annuri, ya tamke ta tamau kamar wanda aka ɗaura ma aure da mutuwa. Hannun shi na riƙe da hular da abban sun ya sanya mishi kafin nan su shiga masallaci, don a ganin shi, domin a gan shi da mutunci. Amma shi a ganin shi ta takura ma rayuwarsa. Dan ɗan tahalikin nan kamar ma jira yake ma a kammala idar da sallah. Suna fitowa daga cikin masallacin nan bayan ɗaurin aure ya tumɓuke wannan hula ya riƙe a hannu. Dan shi a rayuwar shi ma ya tsani duk wani abu ma da zai rufe mishi sumar kanshi. Ba ƙaramin ji yake da ita ba. Zai yi wuya ma kaga iziyar da hula a kanshi. Sai dai kan facing cap ko kuma ma in ya sanya jaket mai hula a jikinta, shine zaka ga ya sanya hula ya tattara shaddar da ke a jikin shi, ko kuma in ce gashi da ke a jikin shi a takure yake da ita, duk da ma shi kanshi ya shaida irin kyan da yake a cikin shadda idan ya sanya, saboda ba wannan ne farau ba. Amma idan har yana tafiya dole ne zai tattara ta idan ya je inda ya kamata ya tattara domin ta ishe shi. Ya saba da kayan su marasa nauyi, shi yasa yake jin shi duk wani a takure duk lokacin da ya sanya shadda. Yan uwan shi kowa farin ciki yake yi, gashi nan ya hana kowa ya furta kalmar nan, wato ango kasha kamshi. Ya tsani ya ji an ambaci hakan ko kuma a kira shi da sunan ango. Kowa so yake ya ɗan yi mishi wasa da dariya nan da yar zolaya dai da ake wa ango ko in ce angwaye, amma Rafa'id fa ya hana hakan. Ya ƙi jinin a kira shi da suna ango domin dai baya buƙata. Gaba ɗaya suka tunkari ƙofa da za ta sada ka da babban falon gida. Jiki a sanye sai ɗin ta zuge gilas ɗin window ɗin ta gyara labulen. Zuba mata idanuwa jaɗin ta tana kallonta, ganin yadda ta sauya lokaci guda kamar wadda aka zare wa lakar jikinta. Gefen gado ta koma ta zauna, sam ta gaza samun natsuwa cikin zuciyarta. Ganin Rafa'id da ta yi ya fama mata ciwo da ke a cikin zuciyarta. Serish, wai me ya faru ne? Yanzun nan fa muke ta raha da ke, amma lokaci guda kin canza. Ko ba kya da lafiya ne? Ta ƙarasa magana tare da samun wuri gefen Serish ɗin ta zauna. Muryarta tamkar za ta yi kuka ta ce, ba komai, kawai zuciyata ce har yanzu bana jin daɗinta. Dan Allah ki kwantar da hankalin ki Rishi, ki saki jikinki, ko za ki kwanta ne? Ki dan ma samu bacci, maybe ma kya samu natsuwa a cikin zuciyarki.
Cike da kulawa Jihad ɗin ke yi ma 'yar uwar ta magana. Sirish na ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana suka ji an ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin nasu. Da sauri Jihad ɗin ta miƙe tare da tunkarar ƙofa tana tambayar, wane ne? Daga waje ta ji an ce, daɗin ku ne. Jin hakan ya sa Jihad ɗin ta yi saurin buɗe mishi ƙofar. Shigowa ciki Abu Sufyan ya fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Zuba mishi idanuwa Jihad ɗin ta yi tana kallon shi, baki a sake from head to toe, irin kallon ƙurilla ɗin nan. A ruɗe ta ce, "Daddy, kai ne?" Dariya ya ɗan saki tare da cewa, "A, ni ne mana, me kika gani?" A susuci ta ce, "Wow, Daddy, ka yi kyau over, kamar ma matashin saurayi ɗan shekara 25." Wannan magana ta Jihad ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Ta wani ɓangare ya ji daɗin yabon da ta yi mishi. Miƙewa Sirish ɗin ta yi jin maganar daɗin su yana nufa wurin su, ta yi fuskar ta ɗauke da wani murmushi ta ce, "Masha Allah, Daddy, ka yi kyau sosai. Allah, kamar ma irin sabbin 'yan dubu-dubu ɗin nan. Ka san yadda suke da ɗaukar ido, ga kyau, ga su da burgewa." Fashewa da dariya Abu Sufyan ya kuma yi, bakin shi ya ƙi rufuwa sai faman hura mishi kai suke yi. Da ƙyar da ya samu ya tsagaita da dariyar da yake ce, "Har ma kun tuna min da mominku. Duk idan na je ɗaukar ta daga Islamiyya in aka tashe su ko ƙawayenta su yi ta santin wankan da na ɗauka, har ma leƙe na ake yi ta cikin mota ana nuna, ga mijin Abu nan ya zo, ga mijin Abu nan ya zo, ya iya ɗaukar wanka fa mijinta nan ya haɗu sosai. Mominku ta tsani ta ji suna yabo na ɗin nan, ba ta so. Abun haushi yake bata idan ma na kuskura na fita daga mota ko ina jiran ta a waje ba, to haka za su zagaye ni suna kallo na, har ma su yi mun ma magana ma mu gaisa. Da zaran Abu ta zo fuskar ta ɗaure a fusace take riƙo hannuwana ta tura ni a cikin mota mu tafi. Hakan ba ƙaramin dariya yake bani ba, ina jin daɗin kishina da take nunawa sosai a fili. Amma kishin da take yi mun fa ya jawo rabuwar mu da ita ba don na so ba." Kasa ƙarasa maganar yayi saboda wani abu da ya ji ya taso mishi mara daɗin ji a cikin zuciyar shi. Tuni idanuwan shi suka cicciko da ƙwalla. Tsananin tausayin abban su ne ya kama su, duk jikinsu sai ya biye sanyi, domin dai an ba su labarin duk rayuwar da baban su ya da mahaifiyarsu. Da ƙyar Jihad ɗin ta iya buɗe baki ta ce, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri da duk abin da ya faru tsakaninka da ummanmu. Na san cewa abun yana yi maka ciwo a cikin zuciyarka. Ummanmu bata kyauta maka ba, gashi sanadiyan hakan ta jefa rayuwarta a cikin haɗari da kuma rayuwarmu. Sau da yawa takan zauna ta yi ta kuka, musamman ma da daddare, ko runtsawa ba ta iya yi wasu lokuta. Kullum cikin ambaton sunanka take tana cewa haƙƙin Abu Sufyan ne yake bibiyar rayuwata. Haƙƙin bawan Allah nan ne, na cutar da shi sosai. Mijina yana sona amma na butulce mishi saboda baƙin kishi na. Na yi da na sani rabuwa da shi, na yi da na sani sosai. Ya Allah ka yafe mun, ka yafe mun, ka yafe mun." Mu lokacin ba mu ma san ma abin da take nufi ba. Tuni hawaye suka shiga wanke mata fuskarta ita ma a lokacin. Ita ma Sirish ɗin hawaye ne suka soma shararowa daga cikin idanuwanta. Hannu Abu Sufyan ya sanya tare da janyo su ya rungumo su sosai a jikin shi. Sai lokacin ƙwallar da ke cike tab da cikin idanuwan tashi ta shiga wanke mishi fuskar shi. Muryar shi a kasalance ya soma magana. "Umman ku yarinya ce sosai, ko a lokacin ban riƙe ta a raina ba, saboda akwai ƙuruciya sosai a tattare da ita. Na sha wahala sosai a kanta, saboda Allah ya jarabce ni da tsananin santa. Ina son ta sosai, har yanzu soyayyar da nake yi mata na nan yadda yake, babu abin da ya canza. Na yi kukan zuciya a lokacin da na rasa ta, kamar in zauce. Lokacin da na ji zancen aurenta da Sayyadi, Allah kaɗai ya san ƙuncin da na ji a cikin zuciyata. Ba komai nake tunawa ba face amanarta da mahaifinta ya damƙa mun. Ya yarda da ni sosai Baba Buzu, ya san cewa bana jin magana, ga ƙuruciya da ke ɗiba na, amma a haka ya toshe kunnuwansa ya aura mun ‘yarsa. Na ji daɗi sosai a lokacin kamar me. Allah ya ji ƙanshi." A tare suka amsa mishi da amin. Ɗagowa da su ya yi daga jikin shi yana ƙoƙarin kai hannuwa ya share hawayen da ke zuba kan fuskar shi. Da sauri suka riga shi sanya tafukan hannayensu suna goge mishi hawayen nashi. Murmushi ya saki dan ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. "Dama na sani wata rana za ku share mun hawaye na. Gashi Allah yana nuna mun ranar da raina kuma da lafiyata. Gashi nan Allah ya kawo ni lokacin kuma ya nuna mun. Allah na gode maka." Ya yi magana tare da sanya hannayen shi duka biyu a saman fuskokinsu, shi ma yana share musu nasu hawaye. Bayan ya kammala goge nasu hawayen ne ya ce, "Oh mamata, na manta, Ban ma ba ku tsarabar masallaci ba. Da sauri ya zura hannayen shi a cikin aljihun wandon jikin shi, farar leda ce ya ciro mai ɗauke da dabino da goro. Miƙa musu yayi tare da cewa, hadda ma aya da kwakwa na siya muku, amma fa ta Husana ce ita kaɗai zan ba ma. Wannan dai gashi ku ku raba tsakaninku. Karɓar ledar Jihad ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sirish ta ce, dama na lura ka fi maji da Husana. Abu Sufyan ya ce, eh mana, saboda ita ce autarku a yanzu. Na fi santa kuma na fi ji da ita ma. Zumbura baki Sirish ta yi tare da cewa, yanzu duk irin cizon da ta yi mana nan a jikinmu haka ma baka gani ba? Na gani mana. Ai goggo ta tabbatar min da cewa ba yin kanta bane. Ya sayyadi ne ya zo da siffar kura ya yi muku wannan aika-aikar. Ƙarasa maganar ya yi tare da fashewa da dariya, su ma dariya ce ta kubce musu. Wucewa cikin ɗakin nasu ya yi tare da zama daga gefen gado yana kallon Husana da ke kwance tana bacci baki a buɗe. Da sauri ya sanya hannuwan shi a cikin aljihu ya ciro ledar da ke ɗauke da yankakkar kwakwa da ƙullin aya a cikinta. Kwakwar ya ciro cike da tsokana ya zura ta a cikin bakin Husana. Cikin bacci Husana ta kama kwakwar ta shiga taunarta a bakinta. Dariya sosai suka yi, abun ba ƙaramin nishaɗi ya basu ba. Wuri suka samu suka zauna suna kallon tsokanar da daɗin yake yi ma Husana. Gaba ɗaya ta cinye kwakwar da ya sanya mata a bakinta. Wata kwakwar kuma ya ciro tare da zura mata a bakinta. Kamar wata kura haka ta kama kwakwar nan tana gartsa, tana taunewa a cikin bakinta. Dadi, ɗan janye kwakwar mu gani ya za ta yi, a cewar Jihad. A hankali ya shiga ƙoƙarin janye kwakwar daga cikin bakinta, ta cije ta da haƙoranta, yana ja tana rarriƙe da ita. Dariya sosai Abu Sufyan yake, abun ba ƙaramin nishaɗi yake sanya shi ba. Da ƙarfi ya janye kwakwar, aikuwa a firgice Husana ta farka. Fuskar ta a yamutse, zuba mishi idanuwa ta tana kallon shi, muryarta a kasalance ta ambaci sunan shi. Dadi, na'am, Husana, ya amsa mata. Yunkurawa ta yi da ƙyar ta miƙe daga zaune tana ƙare mishi kallo kafin nan ta kwantar da kanta saman kafaɗar shi tana faman lumshe idanuwa saboda bacci da ta sha. Kin tashi lafiya? Ko baccin bai ishe ki bane? A shagwabe ta ce, ya ishe ni, yunwa ma nake ji, ciki na babu komai, gashi ko wanka ban yi ba, su dai sun yi wanka ba su tashe ni ba, balle ma in yi nima. Ta ƙarasa magana tana kallon su Serish da ke a bakin gado. Murguɗa musu baki ta yi tare da hararsu. Shikenan, bari ma in tafi in fita yanzu, zan yi ma Azumi magana sai ta shirya muku lunch ɗinku ko? Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Mika mata ledar kwakwar yayi, karɓa nan, tsarabar ki ce ta masallaci, kada ki ɗan ma kowa, kin ji ko? Fuskar ta ɗauke da murmushi ta karɓi ledar daga hannuwan shi tana ta dariya. Na gode sosai daɗi na, kuma ba zan ɗan musu ba. Wurga mata harara jaɗin ta yi tare da cewa, sannu ko? Dadin mu zaki ce ba daɗin ki ba. Ba daɗi na ba, daɗi na. Dadin mu. Ai ba ke kaɗai ba ce a wurin shi. Ha. Gatsi ne mata hanci Husana ta yi tare da ƙara rungumo Abu Sufyan a jikinta don su jawo shi. Hakan ba ƙaramin dariya ya bashi ba shi kuma. Dadi, ƙamshin turaren jikinka akwai daɗi sosai Allah. Ta yi magana tare da sanya hancinta a cikin rigar shaddar jikinsa tana shaƙar ƙamshin turare kamar ma wata mayya. Idan kina so ma zan ɗauka miki kwalbar turaren gaba ɗaya. Sai ki dinga shafawa ke ma, hakan yayi miki? Girgiza kai ta yi, a'a daɗi, ka bar shi kawai. Ya Umar ya hana ni shafa turare. Idan na shafa wannan turaren zai yi ƙamshi sosai, kuma idan ya ji ba zai ji daɗi ba. Zai ce Husana ba kya jin magana ta ko? To daga yau babu ni babu ke. Ni ba zan zauna da mai kunnen ɓera ba. Fashewa da dariya su jihar suka yi. Tuni Husana ta ɗaure fuskarta tana hararar su. Abu Sufyan ya ce ya yi kyau bebin Umar, yana da kyau. Ki dinga jin maganar shi, kina yi mishi biyayya ko? Kada ran shi ya ɓace. Cike da jin kunya Husana ta janye jikinta daga na daɗin su, ta janyo filo ta rufe fuskarta da shi. Wayar Abu Sufyan ce ta shiga yin ringin, har a lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce to bari na shiga ciki, zan sa Azumi ta shirya muku lunch. To daɗi, suka amsa mishi. Da sauri dai shi kan ya fita daga cikin ɗakin. To ɓangaren Junaid Romeo kuwa tashin hankali ne wai da ba a sa masa lokaci ko? Tun wurin ɗaurin aure da Junaid ya ji sanarwar ɗaurin auren babban yayansu tare da rishi ɗinsa a cikin masallaci ya yanke jiki ya faɗi a sume saboda bai san da zancen ɗaurin auren ba. Kwatsam ya ji an sanar. A bedroom ɗinsa Umar ya kwantar da shi. Bayan sun yayyafa mishi ruwa ya farfaɗo, ko da ya buɗe idanuwan shi ga abbansu ga kuma yayansu Isa, Ishak da Abbas, ga Marshal Umar da sauran matasan duk suna tsaye a kan shi. Fashewa ya yi da matsananciyar kuka mai cin rai. Cikin shashshekar kuka ce wayyo Allah na, wallahi an cuce ni. Abba.
Kana sane da cewa ni ke son Serish, amma ka aura ma babban yayanmu ita? Wallahi ba zan yadda ba. Ai ni na fara santa, dan me ma za a aura mishi ita? Ashe ma ba kwa so na. Haka nan ma kuka nuna mun ma, haka ne ake nuna soyayya? Wallahi ni dai ba zan yadda ba. Abba, ka cuce ni. Sau nawa ma ina faɗa maka cewar ina santa, ita nake da burin in aura. Bai ƙarasa magana ba, Umar ya daka mishi tsawa wadda ta gigitar da shi. Rufe ma mutane baki Junaid, sha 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 kawai. Abban ne kake cewa ya cuce ka? Kai ko kunyar ma yin zancen aure a gaban mu ma baka ji? Uban wa zai yi maka aure a ƙananuwan shekarunka? Kai da ita waye zai raini wani in an yi muku auren? Tafin hannayensa ya sanya tare da rufe fuskar shi yana ci gaba da kuka, kuma hakan bai sa ma ya daina sambatu da yake yi ba. Ya Umar, ba za ka gane ba ne. Abun da ciwo, wallahi ina son ta sosai. Ina son Rishi, kuma wallahi ita ma tana sona. Wallahi ba babban yayanmu take so ba. Ni take so. Dan me ma za a aura mata shi? A zafafe Umar ya zabura zai kai mishi mari akan fuskar shi. Da sauri Abba ya riƙo hannuwan shi tare da cewa, ku yi mishi uzuri. Wallahi na san yana son ta sosai. Ban taɓa tunanin cewa Junaid yana so ya san so ba. Ni duk a tunanina wasa yake mun. Ashe da gaske yake yi, dole ma ya ji ciwo a cikin zuciyar shi saboda ya saba da ita sosai. Muryar shi a sanye yayi maganar, abun ya taɓa mishi zuciyar shi shi ma. Tsananin tausayin Junaid ne ya kama shi. Shi kanshi Marshal Umar jikin shi ba ƙaramin sanyi ba. Kowa ya san da irin shaƙuwar da ke tsakanin shi da Serish, amma ba su yi tsammanin cewar da gaske santa yake yi ba. Domin dai a yadda ƙananuwan shekarunsa suke kuma da yanayin yadda yake nunawa, ya yi magana, ya faɗi abu a shirme, ya yi shirme. Hatta su Ishak da ke tsaitsaye cirko-cirko a gaban gado ba ƙaramin tausayi ya ba su ba. Duk ya bi ya burkice, fuskan nan ta yi jajar da ita, jijiyoyin jikin shi duk sun bi sun bayyana. A daidai lokacin da Abu Sufyan ɗin ya ƙaraso ƙofar ɗakin Junaid ɗin, ƙasa-ƙasa kasa shiga ciki yayi saboda jin maganganu da suke a ciki. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba jin cewar Junaid Serish yake so. Kuma a dalilinta ne ya suma a masallaci. Duk yadda suka so su shawo kan Junaid da lallashi don yayi shiru, abun ya faskara. Hancinsa har ya fara bleeding. Hankalinsu ya yi mugun tashi fa, matsawa suka yi kusa da shi suna lallashinsa. Ja da baya dinga yi a saman gado har ya ƙure ma headboard ɗin. Sautin muryar shi a shaƙe saboda tsabar kuka da ya sha. Ku rabu da ni, ba na son ganin kowa. Ba kun fi so na mutu ba? To zan mutu, zan mutu ne yanzun nan sai hankalin kowa ya kwanta. Tunda ba kwa so na, zan mutu zan bar muku ita, zan mutu zan bar muku gidan. Hawaye ne suka cicciko tab a idanuwan kowannensu, domin a yanzu sun tabbatar da cewa abin da Junaid yake faɗa ba wasa ba ne. Junaid, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji ko? Allah ya riga ya ƙaddara faruwar hakan. Dama can ita ba matarka ba ce, a cewar Abbas. Girgiza kai ya shiga yana cewa, ya Abbas, ba za ku gane ba ne, ba ku san yadda nake ji a cikin zuciyata ba ne. Ta farfasa take mu, zuciyata tana yi min zafi, wallahi ba zan iya jurewa ba. Ina son Rishi sosai. Idan har kuna so ku ga farin ciki na, to a kwance aurenta da babban yayanmu a aura mun ita shine kawai. In ba haka ba mutuwa zan yi. Wayyo Allah Rishi, wayyo Allah Rishi na. Yana magana yana shekar kuka tamkar zautacce. Ba wanda zai kalle shi a lokacin bai ji ya tausaya ma yaron ba. Abbas ya ce, calm down, calm down your mind, Junaid. Akwai mata da yawa a gari, suna da yawa kyawawan gaske kuma. Ga ƙanwar matata nan Amal, ba ka ganta ba? ‘Yar ƙarama daidai kai. Idan ma ka yi haƙuri za ka samu wadda ta fi ta ma. Bubbuga ƙafafuwan shi ya rinƙa yi a saman gado tare da cewa, ya Abbas, wallahi ba na son kowace mace in ba ita ba. Serish ita ce Juliet ɗina, ita kawai nake so. Ko dai a bar Rishi ko kuma in haɗe zuciyata in mutu. To fa. Junaid ya tashi hankalin kowa, ya ƙi sauraron kowa. Yau an taɓo Romeo shugaban 'yan soyayya. Domin dai shi kan a cikin rayuwarsa ba abin da ba zai iya aikatawa ba, domin dai ya riga da ya rikirkitar da kowa a cikin gidan. A lokacin babu wanda hankalin shi bai tashi ba. Cikin lallashi abban su ya ambaci sunan shi, bebin abban shi. Wani irin kallo ya ruga ma abban nasu, idanuwan nan nashi sun yi lahu-lahu saboda tsabar kuka da ya sha. Ni ba bebin ka ba ne, Romeo ɗin mominsa ne, saboda baka so na abba. Ya ƙarasa magana yana faman matse ƙwallon da ke sharara daga cikin idanuwan shi. Shiru abban su ya bai ƙarasa maganar tashi ba. Junaid ya fi jin haushin shi akan kowa saboda ya san da cewar yana son ta amma ya ɗaura mata aure, duk da shi bai ɗauki maganar tashi serious ba.
Sai yau ma da ya haukace musu ya tabbatar da cewa tabbas yaron da gaske yake. Turo ƙofar Abu Sufyan yayi, jikin shi duk ya biya mutu, tsabar tausayin Junaid ne ya kama shi. Juyowa suka yi suna kallon shi. Matsa mishi hanya suka yi ya wuce har zuwa gaban gadon Junaid ɗin. Zuba mishi idanuwa yana kallon shi, duk ya fita cikin hayyacin shi, ya zama abun tausayi. Wannan ya tabbatar mishi da cewa ba ƙaramin son Sirish ɗin yake yi ba. Dagowa Junaid ɗin yayi tare da kallon uncle ɗin nasu cikin shashshekar kuka ce, "Uncle, har da kai aka ɗaura marishi ina aure da babban yayanmu bayan kun san cewa ina son ta sosai?" Hawa saman gadon Abu Sufyan yayi tare da janyo Junaid ɗin ya rungumo shi a jikin shi yana ɗan bubbuga bayan shi da hannayen shi cikin lalashi ya ce, "Junaid, ni ban san cewa kana son ta ba, da ban yi kuskuren aura mara fayil ita ba. Ka san cewa ina son ka sosai, kowa ma yana son ka, kuma za mu iya yin komai saboda farin cikinka, hatta rayuwarmu za mu iya badawa domin ceto taka rayuwar. Balle kuma ‘yar uwarka, sai ita za a gagara, sai ita ce za ta gagara sadaukar da rayuwarta saboda kai. Amma uncle, me yasa ku kuka ɗaura mata aure da babban yayanmu maimakon ni?" Da ƙyar yake magana, tsabagin ya shiga cikin ɗimuwa da damuwa. Ka yi haƙuri Junaid, dama Allah ya ƙaddara cewa ita ba matarka ba ce, matar babban yayanku ce. Ɗagowa ya daga jikin Abu Sufyan ɗin, fuskarsa jaga-jaga da hawaye har da majina, yana kallon uncle ɗin ya ce, "Yanzu kuna nufin cewa babu ni babu Rishi, in haƙura da ita kawai? Kun zaɓi ku rasa ni kenan?" Riƙo hannuwan shi Abu Sufyan ya tare da sassauta muryar shi ya ce, "Haba Junaid, insha Allah ba za mu rasa ka ba saboda Sirish, ai ba ita kaɗai ba ce ba. Ko ka ma manta cewa su ‘yan uku ne kuma kamannin su ɗaya? Idan ka yi haƙuri zan baka auren ɗaya daga cikinsu." Da sauri Marshal Umar ya katse mishi hanzarinsa da cewa, "Wacce a cikinsu?" Dariya abban su ya ganin yadda Umar ya ɗan tashi hankalin shi. Abbas ya ce, "Uncle, kada fa ka yi mishi alƙawarin auren ɗaya a cikinsu, saboda Junaid bai da wayo, bai san wasa ba, kuma ko da za a yi mishi aure ba yanzu ba, sai ya yi hankali nan da in ya kai shekara 30." Yana kai ƙarshen maganar shi Ishaq ya ɗaura da cewa, "Ba zai yiwu ba a yi ma Junaid aure a yanzu. Bayan ga yayyensa nan duk suna nan manya-manya, kowa na buƙatar aure. Yi haƙuri dai, akwai matar abokina na nan, yanzu haka ma tana ɗauke da ciki, idan ta haifi jinjira muka ga mace ce sai a yi musu magana su ajiye mishi ita. In ta girma lokacin ya yi hankali sai a aura mishi ita." Suna cikin maganar nan Junaid ya suma.
Ana cikin magana Junaid ya sume a jikin Abu Sufyan. A ruɗe Abu Sufyan ya shiga jijjiga shi yana kiran sunan shi, "Junaid, Junaid." Hankalin abban su ya ƙara tashi ya ce, "Duk laifinku ne. Me yasa ma ba za ku yi shiru ma da bakin ku ba? Gashi nan ya ƙara sumewa, kuma ma ina da tabbacin cewar maganganun da kuke gaya masa ne suka ƙona mishi rai." Hannu Umar ya saka tare da ɗauko bottle water ɗin da ke ajiye a saman side drawer ɗinsa, ya cire murfin ruwan tare da miƙa ma Abu Sufyan. A hannu ya tarbi ruwan sannan ya watsa mishi a fuskar shi. Dogon numfashi ya ja tare da sauƙi ajiyan zuciya. Shafa fuskar shi Abu Sufyan ya yi tare da cewa, "Junaid." Tun kafin ya buɗe bakin shi ya ce, "Uncle, mutuwa zan yi." "Junaid, dan Allah ka daina kira mana mutuwa in dai kan Sirish ne. Ni na yi maka alƙawarin cewa zan aura maka ɗaya daga cikinsu har in har tana son ka." Soyayya kan dama ma akwai wacce take son shi. Dan ma ba ku sani ba ne, amma mu mun sani ko? Yawwa, sai mu faɗa musu, idan ma ba su sani ba sai mu faɗa. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, littafin Abban Sojoji kenan, wanda ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Kamar yadda na sanar da ku 'yan Nijar, akwai sako da zan ba ku fa, ku saurare ni a gaba kuma ku ci gaba da bibiyata. Insha Allahu za ku ji saƙon da na zo muku da shi.